Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkamu da wannan sahiya ta yau, sahiyar Laraba, inda nake tura muku sanarwa ta wannan kokowa da aka tsara za a yi ta iyalin Haliru Bakwai. Babu shakka wannan kokowa kamar yadda aka tsara ta, kowa ya ji lokacin da aka faɗi. To su kuma waɗanda ke tsarin wannan kokowa ba su san su yi bashi ko da na dala 2 ne. Dalilin haka suka ce to za su ɗaga wannan kokowa kaɗan saboda abubuwan da suke jiran su shigo. Kun san shi wannan kofi na Haliru Bakwai, na iyalin Haliru Bakwai, ba wai waɗanda sun ka aza shi ba, a'a, ba suna da kuɗi a jaba na ƙada, a'a, jama'a ne waɗanda ke goyon bayan shirin da sun kai na a tuna da marigayi Alhaji Haliru Bakwai bisa ga jan ƙoƙarin da ya yi bisa ga kokowar gargajiya a cikin ƙasarmu Nijar. Dalilin haka su ba su da wani bugun gaba, kamfunna kamfunna waɗanda shi Haliru Bakwai ya yi ma ƙoƙari da sauran gwamnoni da kuma jami'an tsaro na ƙasarmu waɗanda ke kama ma waɗanga masu tsarin wannan kokuwa. To su ne suka ce a gudda ta kaɗan saboda wannan sallah da ake shirye-shiryen sallah na a sayi ragunan nan shi ke gaban mutane, a samu a ɗan ɗaga ta kaɗan kahin a samu komi shi kammala a cika umarni. Dalilin haka aka gaya ma kowa shi aje hankali ne kwance, ya dakata ya saurare su, za su ba da bayani nan gaba kaɗan in komi ya kammala. Dalilin haka aka ce a sanar da kowane jihohinmu inda aka kire waɗannan 'yan kokowa, kowa ya dakata kaɗan saboda manya sun ba da umarnin ga da za a yi. Dalilin haka nake tura muku wannan labari daga naku Manu Mai Dala'ilu Kukub Tabuza, daga nan birnin Yamai nake tura muku wannan. Allah ya sa mu ji alheri. Assalamu alaikum.